To masu kallo da kuma masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai taken Kano a Yau, wanda shiri ne da ke mai da hankali dangane da yadda al'amura ke ci gaba da wakana, musamman ta ɓangaren doka da mahukunta suka sanya ta hana zirga-zirga ta tsawon kwanaki 7, wato mako guda kenan, wanda mukan ji daga bakin al'umma musamman daga cikin ƙwaryar birnin Kano da ma kewaye da ma wasu sassan da ke wannan ƙasa, jihohi kenan, da mukan ji bayanai daga bakin ku dangane da yadda al'umma suke biyayya musamman dangane da wannan doka da aka sanya ta ɓangaren yadda zai zamanto an samu nasarar buƙatun da aka sanya a kan wannan doka ta daƙile yaɗuwar wannan annoba da ake fama da ita. Shiri ne da kamar yadda kuka sani hukumar gudanarwa ta wannan kafa, wato Rahama Talabijin, Rahama Rediyo, ke ɗaukar nauyin kawo muku shi. Kuma kamar yadda waɗanda ke bibiyar wannan shiri, a jiya Juma'a ita ce rana ta farko da wannan doka ta fara aiki, ko in ce tun a daren Alhamis da misalin ƙarfe 10 na daren wannan rana ta Alhamis shekaran jiya kenan dokar ta fara aiki, kuma ake sa rai za a ci gaba da tafiya musamman dangane da yanayin yadda masana a ɓangaren kiwon kula da lafiyar al'umma ke ba da shawarwarin irin matakai da ya kamata a ce an kiyaye ta ɓangaren yadda za a samu raguwar yaɗuwar wannan annoba da ake fuskanta. To alhamdulillahi, kuma muna sake tunatar da ku cewa idan Allah ya yarda, idan hali ya ba mu dama, wasu daga cikin wakilanmu da suke kewayawa sassan birnin Kano za su ba mu bayanan irin yanayin yadda aka wayi gari a wannan rana ta biyu, wato rana Asabar kenan, dangane da wannan doka da aka sanya ta ɓangaren yadda musamman za a duba rawar da su al'umma suke takawa ta ɓangaren biyayya wa wannan doka da mahukunta suka sanya. Kazalika su ma waɗanda aka ɗora wa alhakin tabbatuwar wannan doka da aka sanya, musamman jami'an tsaro kenan, za mu ji irin yadda yanayin yadda su kuma suke kulawa da sanya mutane a saiti ta ɓangaren yadda zai zamanto ana bin doka da oda daga irin abubuwan da su mahukunta suka sanya. Kuma a cikin shirin dai insha Allahu za mu kalli abin da yake da alaƙa da wayoyin ku masu sauraro musamman da kallo da suke bibiyar mu, wanda muke sanyawa a kan talabijin ɗin da kuke kalla. Za ku iya amfani da wannan lamba domin kirawowa mu ji daga bakin ku irin yanayin yadda musamman al'amura ke garawa a ɓangarorinku daban-daban. To alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, shiri ne dai da ake haɗuwa a gabatar da shi tsakanin abokanan aiki, amma yanayin jiki da jini ya sanya ni dai yanzu gashi Abbas Salisu Soron Ɗinki na riga na fara gabatarwa gabanin ƙarasowar sauran abokanan aiki domin mu ɗora a cikin tattaunawar da za mu yi a cikin wannan shiri. Kuma kamar yadda waɗanda ke bibiyar al'amura suka ji tsakanin jiya, musamman dangane da bayanai da ita hukumar da ke daƙile yaɗuwar wannan annoba ta bayyana, an ji irin abubuwan da suka fito daga bakinta dangane da alƙaluma da ake ƙara samu na yawaituwar wannan annoba da take ƙara samun mutane. Kuma na san ga waɗanda ke bibiyar dai al'amuran sun ji daga abin da ya shafi waɗanda su kuma suke a ɓangaren jihar Kano, alƙalman da aka fitar a ranar Juma'ar da ta gabata ta ɓangaren yadda a Kanon ma aka samu ƙaruwar wannan annoba.
To amma gabaninmu ci gaba da gabatar muku da bayani, bari mu karɓi saƙo alabashi idan mun dawo sai mu ɗora kuma in gabatar mana da wanda za mu kasance tare da shi a cikin wannan shiri na wannan rana.
Yadda za a shiga shafinmu na Twitter a waya. Da farko za a buɗe application na Twitter, sai a shiga wajen search, sai a rubuta Rahama TV. Ku jira ya buɗe. Za a ga alamar follow, sai a danna. Za a ga shirye-shiryen Rahama TV.
Rahama TV farin cikinmu shi ne burinmu.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Sabira Muktar, jaruma a masana'antar Kannywood. Ku kasance da Muhammad Mr. Mo a cikin shirin Mu Shaƙata. Na gode.
Barkanmu da dawowa daga wannan saƙo da muka karɓa a cikin wannan shiri da yake da taken wato Kano a yau kenan, wanda kamar yadda a shimfiɗar da na gabatar kuka ji cewar ina dakon ƙarasowar abokin aiki wanda za mu ɗora a cikin tattaunawar da za mu kalla a wannan rana ta biyu da aka shiga dangane da doka da gwamnatin jiha da kuma hukumomi suka sanya ta hana zirga-zirgar mutane, musamman dangane da shawarwarin da su masana suka bayar akan yadda za a samu raguwar yaduwar wannan annoba da ake ta fama da ita ta COVID-19. Kuma alhamdulillahi a daidai wannan lokaci ina gabatar da abokin aiki Yusuf Idris Gama, wanda za mu kasance tare da shi a cikin wannan shiri. Kuma ba ma shi kaɗai ba, akwai ma sauran abokanan aiki wanda ina sa ran su ma nan da ɗan wani lokaci za su shigo. Yusuf, a madadin masu kallo da kuma masu sauraronmu, ne maka lale marhaban da shigowa wannan zaure namu.
To masu kallo da sauraro, Abbas Salisu Sauran Ɗinki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah. To Yusuf, ka ji yar shimfiɗar da na yi tun gabanin ka wannan. Kusan a iya cewa dai yau ce rana ta biyu dangane da wannan doka da mahukunta aka sanya a jihar Kano dangane da hana zirga-zirgar mutane ta ɓangaren yadda kowa aka ce ya killace kansa a gida. Idan ma akwai wanda misali yake ya kamu, la'alla bai san cewar ya kamu ba, kaga daga wannan lokaci ake sa ran idan ma hakan ta faru, wanda ba fata ake ba, zai iya zamowa ya bayyana.
Za ta bayyana.
Za ta bayyana kuma sannan ba zai zamanto ya yi fito ya yi mu'amala da mutane daban-daban ba. Wato shine hikimar.
Wannan haka
ya shiga cikin mutane, ballantana ya iya samun damar da har zai babbaza ta wadda za ta zamanto ta yaɗu wanda ba fata ake yi ba.
Akan haka.
Matakai ne dai da masana suka bayar. Ban sani ba, hanyar ka ta shigowa nan a rana ta biyu, yaya ka kalli yadda musamman al'umma suke biyayya wa wannan doka da aka sanya?
To babu shakka Abbas Salisu Sauran Ɗinki, wannan doka da gwamnatin jihar Kano ta sanya ta killace jama'a, wato su zauna a gidaje, a dakatar da zirga-zirga, ba ƙaramar abu mai mahimmanci ba ne ta fuskar kiwon lafiya ko kuma taƙaita yaɗuwar ita wannan cuta ta COVID-19, wadda A yanzu ta riga ta shigo jihar Kano. Don haka ka ga akwai buƙatar al'umma su ƙara ƙarfafa bin waɗannan ƙa'idoji.
Wato a samu ƙarfin gwiwar bibiya.
Tunda ka ga a baya ai bata shigo Kano ba.
Haka.
Aka yi ta ƙoƙarin cewa ga matakai iri-iri da mutane za su bi don wato karewa.
A rage yaɗuwarta.
To kuma yanzu ta shigo kuma kusan gashi ƙaruwa take daɗa yi. Kaga kenan wannan shine lokaci da ya kamata al'umma su ƙarfafa bin waɗannan ƙa'idoji a taƙaita wato fitowa da zirga-zirga.
Zirga-zirga.
Wani abun mamaki, Abbas, da zai wato yake ƙara gaskiya, a wasu guraren za ka ga al'umma ba sa ɗabbaƙa waɗannan wato doka da aka ce kowa ya zauna a gida saboda a rage cuɗanya don kada a yaɗa ta.
Abubuwan da ake so a tabbatar. Na'am.
A wasu unguwannin da na keto za ka ga a manyan tituna ne na jihar Kano ko na birnin Kano, in ka fito za ka ga ba jama'a, ba motoci illa iyaka na ma'aikatan da aka yadda su fito domin gudanar da aikinsu na musamman, lafiya, jami'an tsaro da masu kwashe shara haka da sauran 'yan uwa.
To. Eh. Kamar jami'an kula da lafiya, jami'an tsaro, 'yan uwa abokanan aiki. To, to, eh.
To kaga in ba su bai kamata a ga nan su kaɗai za ka riƙa gani a manyan tituna, amma wallahi Abbas, idan ka shiga cikin unguwanni za ka ga mutane ba sa ɗabbaƙa waɗannan ƙa'idoji.
To a cikin unguwanni ko a kan titi ko kuma a lunguna kake nufi?
Da lunguna da titunan cikin unguwanni ma za ka ga ana ta kai komo, ana ta wane ne.
Amma ba shaguna dai aka buɗe ko kuma majalisa ta hira ba.
Eh, zai wahala ka ga shaguna na saida kayayyaki.
Kayayyaki.
Shi ma da daddare akan samu guraren da za ka ga sun buɗe kantuna ana ta siye da siyarwa da sauransu a wasu unguwannin.
To. Eh.
Sannan a yanzu haka a ta wannan tawa akwai wuraren da na keto za ka ga jama'a suna, musamman matasa, za ka gansu sun fito ƙofar gidajensu an haɗa can ba ana hirarraki, ana ta kai kawo, Majalisa ta dawo.
Wato majalisa ta dawo.
To mahukunta da masana kiwon lafiya suka kuma kaga yanzu ita wannan cuta ta corona ko COVID-19 har yanzu ba a gano haƙiƙanin yadda take ba ma.
Wanda ba haka su mahukunta ko masana suka ba da shawara ba. Haka.
Kusan bayanin da ake yi ana ɗaukan ta ma ta hanyar iska.
To.
To kaga akwai buƙatar al'umma su ƙara baya-baya da killace kansu, kowa ya zauna a gida.
Karɓar wannan, karɓar wannan shawarwari da aka bayar.
Yauwa, wannan zai taimaka matuƙa wajen taƙaita yaɗuwarta. Domin kamar yadda a bayananka na farko, wanda yake ya kamu da ita bai san yana da ita ba. Ana ci gaba da fitowa a haɗu a hira, a yi sauran mu'amala.
Haka. Na'am, dama kusan kwanaki 14 ne masana suke fayyacewa cewar idan har mutum ya kamu da ita a cikin waɗannan kwanaki 14 ake sa ran idan misali aka yi gwaji ko kuma za a iya ganin wasu alamu da suke nuna cewar mutum ya kamu.
Za ta bayyana. Alamu na cuta.
To kaga misali in aka yi rashin sa'a mutum kafin lokacin da aka sanya wannan doka ne kamar misali Talata ko Litinin, la'alla ba fata ake yi ba ya zamanto ya kamu. Kaga ba lalle ne zuwa wannan rana da muke wannan tattaunawa har a iya fahimtar cewar ma wannan mutumin yana daga cikin waɗanda suka kamu da wannan larura.
Ta bayyana ta nuna alama. Haka ne.
Eh, kuma wani abun da zai girgiza ka gama.
To ka
Kusan akwai rahoto da jiya gwamnatin jihar Kano da hukumar kula da lafiya ko ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta bayyana cewar kusan a cikin jami'an da suke ƙoƙarin yaƙar wannan annoba kusan mutum uku daga cikin waɗannan jami'ai ma an ce sun kamu. To kaga abu ne wanda yake da buƙatar mutane su kula, su kiyaye, a kula da wannan ƙa'idoji da aka sanya da kuma musamman mutane da ake ba da shawarwarin cewar gashi tsafta ita ce ginshiƙin abin da yake kare tunda dama ai an ce rigakafi ya fi magani.
Ai taka tsantsan. Tana ɗaya ginshiƙin kiwon lafiya. Ya fi magani.
Da a ce sai mutum ya kamu za a ta neman yadda za a yi a samo kansa.
Gaskiya ne. Sannan a kai ga yadda za a
Gara a ce mutum ya ɗauki duk matakan da ya kamata.
yi matakai na kariya kuma a bawa Allah lamarin domin karewa.
Na'am, amma wani abu da ya ja hankalina dangane da bayananka shine maganar da kai cewar gashi nan ka yi hadani da wasu daga cikin jami'an da suke tsaftace jiha musamman ta ɓangaren yadda ake sharewa musamman kasuwannin da Ake na san hanyar gidanka hanya ce da take da alaƙa da kusan manyan kasuwannin da suke wannan jiha.
Eh, ba za a rasa kasuwa gaskiya.
To kamar a can ɗin ka yi haddani a wannan rana, tunda a jiya a cikin bayanan da abokan aiki suka gabatar an hasko mana har irin yanayin yadda aka ringa share kasuwanni irin su Kwari da shauransu.
To da yake yau na biyo ne ta titin Dakata, na biyo ta titin Haɗeja Road, na bi ta titin Ahmadu Bello, na biyo ta State Road har zuwa wajen Kano Line na ƙaraso. Yawanci su masu tsaftace gari, wato masu kwashe shara, na riske su a kan titin Haɗeja Road, titin Ahmadu Bello Way.
Jami'an. To, eh. Wato baka biyo ta kasuwannin manyan kasuwanninmu da ke jihar ba.
Ban sami kewaya ta waɗannan ba.
To amma ai akwai kasuwa da take kusa da Dakata ko ta 'Yan Kaba, wadda kuma kasuwa ce ita ma da in ka yi la'akari da yanayin yadda ake siyar da kayayyakin da ake siyarwa da shauransu, za ta iya tara wasu abubuwa da zai iya zamowa barazana daga lafiyar al'umma.
Eh, 'Yan Kaba ba. Zama datti da sauransu ba. Wannan haka yake.
Mm.
Sai dai da yake ban kai ga bi ta nan ba, amma duba da yadda tun a jiya yawanci irin waɗannan ma'aikata sun shiga kasuwanni kamar da Kwari ita ma aka wakilanmu suka bi suka gani.
Mm.
Ina da yaƙinin su ma waɗannan kasuwanni ba za a bar su haka ba.
Kuma dama jiyan gwamna na ji an ce ya bayar da umarni cewar jami'an tsaftace gari, wato jami'an hukumar kula da tsaftar gari kenan, su yi amfani da wannan lokaci wajen kwashe dukkanin dagwalo da sharar da ke jihar Kano domin a ƙara samun sauƙin yaɗuwar wasu cututtuka, ba ma ita iya wannan COVID-19 da ake ta magana a kanta ba.
Wato lokaci. Sharar samar da.
Ka san Mm.
To ai ka san ita tsafta dama, wato matsalar cunkoson shara ko datti shi ma yakan iya haifar da wasu cutuka masu yaɗuwa kamar kwalara da sauransu.
Mm. Mm. Haka.
Saboda haka wannan yunƙuri na tsaftace Kano a wannan yanayi ba ƙaramin tasiri zai yi ba ga lafiyar al'umma.
Haka.
Kuma lokaci ne da za su samu damar su yi aikinsu ba tare da samun kamar tsaiko na idan da jama'a suna cikin hada-hada ba.
Gaskiya ne. Tunda ka ga wani lokacin sai tsakar dare za ka ringa ganin su suna bibiyar wuraren da ake tara shara ana kwashewa saboda cunkoson ababen hawa da la'alla akan fuskanta a lokacin da suke gudanar da aiki.
Suna yi
To ka ga da daddare kuwa in ba ɗaiɗaikun waɗanda suke da wasu uzururruka ba kamar ƙarfe 12n dare, ka ga ai ba lalle ne a ce mutum ya fito ko kuma abubuwan hawa sun taru wadda har za a iya haɗa cunkushewa da zai zamanto ya sa wasu a cikin damuwa ba.
sha biyu gaskiya. Ƙwarai da gaske. To ka ga shi ne wannan yanayi ne zai wato wata dama ce ko yanayi ne wanda za su yi amfani da ita su yi aikinsu kusan a ɗan taƙaitaccen lokaci za a samu tsafta a jihar Kano.
Mm. Suka samu. Mm. To amma kuma akwai wani abu da tunda magana muke akan tsafta.
Wato
Idan an yi tsaftar ma gama, akwai abubuwa da nake ganin wasu ƙasashe ko wasu jihohi suna yin amfani da shi. Wannan kamar zai tafi ne kai tsaye zuwa ga su mahukunta kamar gwamnati kenan da shauransu. Ta ɓangaren yadda zai zamanto irin abubuwan nan da ake yin feshi na daƙile yaɗuwar ita wannan annoba.
Na wata cuta haka.
Kamata yayi a ce gwamnatin ta sanya shi ma wannan tsari ta yadda zai zamanto dai an ƙara yin wasa ɗan wasa lafiya ɗan kallo lafiya.
Ɗan kallo lafiya.
Eh.
Eh, babu shakka Abbas, wannan kamar kusan jan hankali ne mai matuƙar muhimmanci tunda a baya ka ga shi kamar kwamishinan muhalli na jihar Kano Dr.
Mm. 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 Mm.
Kabir Getso ya yi bayanin cewa an shishiga tun ma kafin a kai ga rufe ko killace jama'a a gidaje.
Haka. Mm.
An yi feshi a wasu muhimman gurare kamar masallatai, kasuwanni da sauransu. Kuma akwai wani kamfani mai zaman kansa da shi ma ya ba da gudummawa ta kayan feshi da ma mutane 200 da ya ce ya ɗauka domin su yi wato su bi loko da saƙo ko kuma wasu muhimman gurare a yi wannan feshi.
Gudummawa. Mm. Mm.
To ka ga wannan gaɓa ce da ya kamata a yayin da mutane da suke cikin gida su kuma wannan jami'ai su fito su ci gaba da feshe wurare da ya kamata saboda a ƙara cimma ko daƙile wannan yaɗuwar wannan cuta.
Mm. Burin, burin musamman tunda mutane suna ganin kamar wasu daga ciki kenan, tunda ba za ce kowa ba. Kamar takura musu aka yi su zauna a gida saboda fargabar yaɗuwar ita wannan annoba. To ka ga akwai buƙatar su ma mahukuntan su yi amfani da wannan damar, duk da dai akwai buƙatar a ƙara tunatar da mutane cewar Ita rigakafin ita wannan cuta shine rashin cuɗanya tsakaninka da wani ko ma da wasu, tunda wasu za ka ga mu'amala ce take haɗa su da mutane.
Rashin cuɗanya. Haka ne.
Wani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kuma mutane sun zo daga ɓangarori daban-daban a wannan jiha ko a wannan ma ƙasa.
Haka.
To ba ka san waye wanda yake lafiyayye ba, waye wanda yake kuma cikin ko haɗarin kamuwa ko kuma yake ma kamu da ita wannan larura.
Wane ne yake da cikin wannan larura.
To kaga misali idan aka yi la'akari da irin wannan mataki cewar kwana 7 aka ɗauka. Idan ka yi la'akari da wasu jihohi kamar irin su Legas da Ogun da babban birnin tarayya Abuja, kaga su yanzu a magana ake yi cewar sun shiga 7 sau uku.
Jihar Legas wanda su kaga bayan sati na uku, an shiga mako na uku.
7 fa sau uku, kwana kusan 21 fa.
21 haka.
Tunda lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da jawabansa a ranar Litinin da ta gabata, an ji ya ƙara tabbatar da cewar wannan tsari da ake bi tsari ne da zai ci gaba da tafiya na rufe waɗannan jihohi guda uku wanda a wannan lokaci suna daga cikin kan gaba wajen ɓullar wannan annoba.
Suke kan gaba wajen yaɗuwar wannan al'amari. Eh.
To idan har mutum zai yi la'akari da wannan abu da aka ɗauka akan waɗancan jihohi, wato sai da kusan abin ya kusa ta'azzara. Tunda idan kai la'akari da lokacin da aka sanya abin, ai alƙalman sun kai wani Munzali da su mahukunta suke ganin cewar ya zamo barazana.
Da su cewa ya zama zai zama
Kuma idan ya zamanto ya ci gaba da tafiya ba a san iya inda zai tsaya ba, tunda tafiya take kamar wutar daji.
Wannan haka yake.
To kaga idan mutane za su kula da cewar ga fa halin da 'yan uwanmu can a shauran jihohi suke ciki na su shiga mako ɗai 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 sau uku, kwana 21 fa.
Na uku.
Shaura ina jin bai fi kwana 2 zuwa 3 a cika kwana 21 a cikin gidajensu ba.
Na ɗaya.
Mu kuma yau magana ake yi ta kwana 2.
Haka. Ta kwana 2.
To maganar nan ta kwana 2 shine idan har muka yi a haƙuri kuma muka kiyaye da waɗannan shawarwari da ake bayarwa cewar rashin shiga cikin mutane da haɗuwa da shauransu, tunda abin da zai ƙara jan hankalinka a nan shine malamai da masana da yawa sun fito sun yi bayani jiya Juma'a ko an gano kusan garin nan da an ce a tarihi kusan shekaru wajen 500 da wani abu ba a ga yanayin da aka ce an shiga na cewar a dakatar da sallar Juma'a.
Ba a ga irin wannan yanayi ce an komai ya tsaya cik.
A ce duk faɗin jihar Kano an ce an yi doka a dakatar da sallar Juma'a. To idan har mutum zai yi la'akari da cewar ibada, Allah cewa bai halicce mu ba sai don mu bauta masa.
Haka.
Amma aka ce kowa ya haƙura ya sallarsa ta azahar a gida, ya yi sallah da iyalansa saboda gudun kada ka je wajen yin sallah ka faɗa cikin waccan halaka.
Gida saboda larura. Wancan ka faɗa cikin wancan al'amari
Tunda Allah da kansa ya faɗa cewar kar mutum ya kai kansa ga halaka.
ka halaka. Wannan haka.
Ko ba haka ba? Kuma annabi ya yi bayani sallallahu alaihi wasallama cewar mutum ya kiyaye faɗawa cikin wani yanayi da zai iya zamowa sanadiyar rayuwarsa ko ta waninsa.
Ya zo a nassi cewa ko ta wasu, ta wasu haka.
To kaga idan har malamai sun fito sun faɗakar akan cewar a haƙura da shiga a yi sallah, to ban ga dalilin da zai sa kuma mutum ya ce shi lallai lallai sai ya fito ya yi hira ko ya yi majalisa, tunda ka ce a cikin wuraren da idon ka ya gane maka akwai wuraren da aka yi ake ma yin hira, aka samu wata dama ta yin hira.
Ana kai komo. Ta yin hira.
Eh.
Wato yawanci duk unguwar da ka shiga in dai cikin unguwanni ne, tsofaffin unguwanni, za ka iske an fiffito, wasu sun fito waje an ɗan mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, wasu ma fiye da haka ana ta abun nan ko kuma ana ta kai komo ana ta waye da sauransu.
Mm. Mm. Eh. To kaga wannan hira ai akwai matsala. Eh.
Yanzu a tahowa ta kan hanyar nan daidai gadar ƙofar Nasarawa, na iske wasu jami'an kula da hanya, wato jami'an Karota, sun tattara wasu matasa da suke fito suna yawo a kan titin nan.
Haka. To. To.
Sun tattara su suna ta ba su gwale-gwale da horo saboda samunsu da laifin fitowa kan hanya da sauransu.
Eh. To horar da su, wato horo suke ba su ba na ji an ce za a ƙaddamar da kotu da za ta ringa yanke hukunci akan wannan masu karya dokar ba.
Kaga horo suke ba su na jiki. To haka to wala Allah ba mu sani ba ko bayan kammala horon ko kuma za a kai ga jallin shi kansa kaiwa kotun.
Eh. Eh. Eh.
To amma dai kaga wannan abin takaici ne.
Haka.
Tunda dai kaga gyara kayanka sauke mu raba ba.
Eh, tunda bai zama sauke mu raba ba. Mm.
Duk wannan ƙoƙarin da malamai da masana kiwon lafiya da gwamnati ke yi duk gata ne ake mana.
Haka.
Duk ƙoƙari suke na sauke nauyin da ya rataya a kansu na ganin cewa sun kare al'umma
Mm.
sun kare rayuwar al'umma da duk wani ƙangi da za su faɗa.
Mm.
Saboda haka duk wannan abin da ake mu al'umma mu ake yi wa domin kare mu daga faɗawa cikin wannan al'amari.
Haka. Haka.
Tunda Har yanzu al'amarin nan ba a iya, yanzu bayanan da suke fitowa, waɗanda ake ƙoƙarin suke isolation center, wato cibiyar killacewa, ana magana sun kai wajen mutum 300 a can, ana ƙoƙarin a tantance wannan ɗinsu.
Wato wanda ake killace, wurin da ake killace waɗanda suka kamu. Wato waɗanda ma ba a san matsayinsu ba kake faɗa.
Ba a san matsayinsu ba. To kaga idan har al'umma ba su ba da haɗin kai ba,
Haka. Kuma ana maganar kusan mutum 493 ne fa maganar da aka ce na jiya da alƙalman da aka fitar.
ake To Waɗanda suka kamu.
Waɗanda suka kamu da ita. Banda waɗanda aka ce tuni ma Allah ya riga ya karɓi abinsa wajen kusan mutum 17 fa.
Ya karɓi rayuwarsu. To kaga ko idan al'umma ba su ba da haɗin kai ba, sai ka yi mamakin to wace irin al'umma muke.
Eh. Sannan wani babban abu da ya ƙara ɗaga wa zai kuma ƙara ɗaga mutane hankali shine rasuwar guda cikin manyan jami'an gwamnatin ƙasar nan.
Manyan gwamnatin tarayya, wato
Tunda tuni rahotanni sun bayyana cewar shi kansa shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya, Malam Abba Kyari, wanda a baya aka bayyana cewar yana ɗauke da wannan larura, tuni Allah ya karɓi abinsa fa.
tarayya, wato Abba Kyari.
To kaga abu ne wanda yake da tsoratarwa kuma kanan nan gama idan kana maganar yawan mutane ne, ba na jin duk a Najeriya akwai inda ya fi mu yawa, tunda alƙalman da aka bayar wancan lokacin da aka yi ƙidaya ya tabbatar da cewar Kano ita ce ta farko mai yawan jama'a.
To babu shakka. Aka yi ƙidaya ya nuna take kan gaba Haka.
To idan har Legas da take bin mu a baya ta zamanto ana samun yawaitar yaɗuwar wannan larura, to ban ga dalilin da zai sanya idan har masana sun ce ga abin da ya kamata a yi kuma mutane su ɗauki wato karan tsana ko kuma su ringa ma yin fito na fito da dokar da aka ce an sanya akan yadda za a samu sauƙin yaɗuwar wannan, tunda ba a san irin haɗarin da zai zamanto ta yi ba idan har ya zamanto ba a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka ba gama.
Baya ana ta samun fantsama al'umma su riƙa. Ai Abbas, babu shakka wannan abu ne mai sosa rai na ƙin bin ƙa'ida, domin in ka kula kamar ita hukumar lafiya ta duniya, a irin bayanan da suke fitowa cewa za a sami yawaitar yaɗuwar wannan cuta fiye da yadda ba a tsammani a arewa matuƙar ba a kiyaye an bi ƙa'idojin da ya kamata.
Wanda mu ba ma fatan hakan ta tabbata.
Ba ma fata, muna roƙon Allah, Allah kada ya tabbatar.
To amma fa amma fa wai Bahaushe zai iya cewa biri ya yi kama da mutum.
To
Tunda yanzu lissafin da ake yi ana nuna cewar kamar wai jihar Kano ita ce ke biyo wa jihar Legas a yawan yawaitar masu kamuwa da wannan larura.
Jihar Legas a yawa. Kuma idan ka kula za ka ga ai mu daga can baya-baya aka samu ɓullarta a Kano.
Mm.
An samu kwanaki da masu yawa daga lokacin da jihar Legas aka samu ɓullarta a Legas da kuma lokacin da aka same ta a Kano.
Shi ne dama ai abin da ake cewa kusan yau shine mako guda.
Eh,
Rana irin wannan ce ko ta Asabar ko Lahadi aka samu ɓullar ita wannan annoba a ɓangaren mutum guda da aka tabbatar da cewar ya kamu da wannan annoba.
Juma'a, ya kamu da wannan cuta.
To idan ka duba alƙalman da aka fitar a jiya na mutum kusan 27 da ake tabbatarwa cewar sun kamu da wannan annoba, gashi har mutum ɗaya Allah ya karɓi abinsa ya riga mu gidan gaskiya.
Da bakwai sun kamu da ita, ya karɓi ransa.
To kaga abu ne mai tsoratarwa mutum ya ringa bijirewa wancan umarni da ake bayarwa.
Kuma wani abin wato sosa rai, za ka ga har yanzu akwai mutanen mu da ma ba su yarda ma da cutar ba.
Gaskiya ne.
Wanda wannan yana daga cikin abubuwan da zai iya kawo koma baya a yunƙurin da ake. To ba ka ma yarda da ita ba, ballantana ka ƙarfafa bin matakan da aka wannan.
To, ai na ɗauka yanzu an wuce wannan matakin.
Har yanzu akwai masu wannan tunanin, Abbas.
To gama Yusuf, bari mu koma ga masu kallo da masu sauraro. Masu kallo da masu sauraro, shiri dai na Kano a Yau kuke kallo kuma kuke sauraro daga kafafen ku ta Rahma Talabijin da kuma Rahma Rediyo, wanda a wannan rana muke kasancewa domin ji a rana ta biyu da aka shiga dangane da dokar da aka sanya ta hana zirga-zirga ko taƙaita zirga-zirga a cikin jihar Kano. Kuma wanda muke kasancewa da shi a daidai wannan lokaci, muna tare da abokin aiki Yusuf Idris Gama, wanda muke tattaunawa. Kuma kamar yadda na ambata muku, za ku iya shigowa cikin shirin akan lambar da kuke gani kamar yadda ake sanya muku a akwatunan talabijin ɗinku. Kuma kafin mu ɗora kuma kafin mu ɗauki wayoyin naku, za mu koma ga masu sadar da mu mu karɓi wannan saƙo. Albashi idan mun dawo za mu ɗora, wa la'alla ma ku gan mu da wani daga cikin ma'aikatan namu da za mu ci gaba da ɗorawa a tattaunawar da la'alla shi kuma ya je ya gano wasu abubuwa da ya kamata a ce ya ida muku. Gare ku.
Zaman gida, kar da mu yarda mu fitowa.
Mi haƙurin zaman gida, kar da mu yarda mi fitowa.
Mi haƙurin zaman gida, kar da mu yarda mu fitowa. Komai na duniyar nan. Mi haƙurin zaman gida, kar da mu yarda mu fitowa.
Mi haƙurin zaman gida, kar da mu yarda mi fitowa.
Mi haƙurin zaman gida, kar da mu yarda mu fitowa. Komai na duniyar nan a kwana a tashi zai ficewa. Wani na gida a zauna, wani shi za a killacewa.
Mi haƙurin zaman gida, kar da mu yarda mi fitowa. Komai na duniyar nan a kwana a tashi na ficewa. Wani na gida a zaune, wani tuni an yi killace.
Eh, tambaya nake so na yau a gare ka, ka ji ni ɗan uwana. Da a killace ka ko ka killace kanka, ka gane duk nufina. Zaman gidanka da kai da iyali na ka za ka kwana. Can ko idan an kai ka da kai da gadon ka za ku zauna. Ba wanda zai zo ya duba a ka balle gurin ya zauna. Cutar nan ta zamani, Allahu ka kare 'yan uwana. In ka bi ka'ida ba za ka yi rashi na fa'ida ba.
Mi haƙurin zaman gida, kar da mu yarda mi fitowa. Komai na duniyar nan a kwana a tashi na ficewa. Wani na gida a zaune, wani tuni an yi killace.
Eh, lafiya na ce jari, wannan asali na magana ne. Jama'ar jihar Kano masu girma ne cikin mutane. Ilimi tabara ya baku da dama, na faɗa hakan ne. Ga tarin mutane da dama, wannan ko na ce haƙun ne. Mai haƙuri da rayuwa na san mu kan masu tarbiyya ne. Doka mu bi ta mu kare kanmu, gidaje mu zaune. Duk wani mai ƙarfi na san bai kai ya shari'a ba.
Mi haƙurin zaman gida, kar da mu yarda mi fitowa. Komai na duniyar nan a kwana a tashi na ficewa. Wani na gida a zaune, wani tuni an yi killace.
Eh, in mun tuno ƙasashe ba wannan batun suke ba. Kowa ka duba gida yake, ba ma san fitar yake ba. Duk da dai kulawar da tasu da tamu ba za ta yo iri ba. Da akwai kulawa ta gwamnati ba kuka na ce suke ba. Komai ana ba su gida-gida ba za su yo rashi ba. Kada dai mu duba wannan 'yan uwa, ba za mu ma haɗa ba. Magana ta lafiya ce, ba zan so mu yi gardama ba.
Mi haƙurin zaman gida, kar da mu yarda mi fitowa. Komai na duniyar nan a kwana a tashi na ficewa. Wani na gida a zaune, wani tuni an yi killace.
Eh, gwamnatin ƙasa da jiha, ni dai roko na zo nake yi. In talaka ya zauna gida kar yayi kana kayi. Babu sana'a babu aiki, yaya talakan mu zai yi? Tsarin nan kun ce da akwai shi, ya tsarin gidan mu zai yi? Za ku raba gida gida ko karɓa kurin ake yi. Amma shawara ɗan uwa, kar ka tsaya kana tsumayi. Ka saba da taimako na kanka ba ka kerewa kaddara ba.
Mi haƙurin zaman gida, kar da mu yarda mi fitowa.
Masu kallo da kuma masu sauraro, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na Kano a Yau, wanda shiri ne da ke mai da hankali dangane da ji daga irin abubuwan da suke wakana ta ɓangaren doka da aka sanya ta takaita zirga-zirgar al'umma a jihar Kano da kewaye. Wanda kamar yadda kuka ji, hukumar gudanarwa ta wannan kafa Rahama Talabijin, Rahama Rediyo, ta ɗauki nauyin kawo muku shi, wanda a wannan shine kashi na biyu a cikin shirye-shiryen da muke yi, wanda a jiya Juma'a an ji mu da abokanan aiki da suka kasance a cikin wannan shiri. Kuma kamar yadda na shaida muku cewa musamman ga waɗanda suke bibiyar mu a rediyo, akwai lamba da za mu shaida muku cewar za ku iya amfani da ita wajen shigowa cikin shirin, wato 09010 4949 23, wato 09010494923, ma'ana 090 10 90 49 49 23, wato 090 10 49 49 23 ita ce lambar da za ku iya kiran mu kai tsaye. Kuma muna sake shaida muku cewa kai tsaye yanzu haka waɗanda ke bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Twitter da Facebook duk za su iya kallon mu kai tsaye a cikin wannan shiri da muke yi. Kazalika bayan mun kammala kuma gawo muku shi wannan shiri, za a sanya muku shi a YouTube domin ku gani ko kuma ku ji daga irin yanayin da aka wayi gari a rana ta biyu da aka sanya wannan doka ta hana zirga-zirga ta wannan Asabar kenan. A shirinmu na farko, kashi na farko, mun kasance ne tare da abokin aiki Yusuf Idris Gama, wanda muke masa fatan alkhairi. Kuma yanzu haka ina farin cikin gabatar mana da Nura Abubakar Musa, wanda tuni ya shigo wannan zaure namu kuma ya shirya tsaf domin da shi za mu ɗora a kashi na biyu a cikin wannan tattaunawa. Don haka a madadin masu kallo da masu sauraro, Nura, muna maka lale marhaban da shigowa zauren namu.
To Malam Abbas, sannu da ƙoƙari.
To masha Allah. To Nura, kusan a iya cewa dai mun ji daga bakin Yusuf Idris Gama dangane da yanayin yadda aka ta wayi gari a rana ta biyu ta ɓangaren yadda al'amura suke wakana, al'umma suka karɓi wannan, da ma waɗanda suke da shakku akan wannan ita kanta cuta, da wasu ke ganin cewar ma ai ba wata aba ce ba.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
To mun faɗi irin haɗarin da ke tattare da ita da kuma wasu daga cikin abubuwan da suka faru, musamman na alƙaluman da aka samu yawaitar su daga lokacin da aka bayyana cewar an samu wannan yanayi har zuwa wannan lokaci.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Magana ce dai akan abin da ya shafi tsafta, ita ma dai mun ji irin yadda ake faɗin cewar Yusuf ya shaida mana cewar ya yi gane wa idonsa irin yadda aka yi amfani da damar, kamar yadda gwamna ya ba da umarnin cewar a tsaftace garin Kano, muhalli, sharar da ake zubawa wurare duk ya ba wa ma'aikatar muhalli ta je ta kwashe.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Muhalli. Eh. Gaskiya ne.
To ban sani ba kai da ka fito a daidai wannan gaba, menene abin da za ka ɗora mana da shi?
Mm. Na'am. Shi Malam Abbas, da farko dai muna miƙa ta'aziyyarmu ga wannan babban rashi da wannan ƙasa ta yi, ga wannan babban bawan Allah. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta. Wanda kuma suka kamu da wannan cuta, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Sauran kuma da wanda ba su kamu ba, Ubangiji Allah ya yaye musu, ya kare su, ya kare dukkan inda dukkan musulmi suke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
To amma dai ka san an ce wai idan kai, in ji wasu sukan ce wai in kai iza waƙa sai kai iza ƙafa.
Eh. Eh. Eh, kai za ƙafa ko?
Eh, to kuma wasu na cewa wai taya Allah kiwo.
Gaskiya ne. Eh, ya fi Allah yana.
Akwai shawarwari da ake bayarwa da ya kamata mutane su ƙara kiyayewa gaskiya da waɗannan abubuwa, ba abu ne na wasa ba.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh. Ƙwarai da gaske. Yanzu ka ga ai na ji kuna magana ga wanda suke ganin cewa wannan cutar kamar kawai mutane suna faɗa ne kaza kaza.
Abu ne mai matuƙar haɗari. Ana ƙara gishiri.
Ana ƙara gishiri ne ko kuma yauwa ana ko kuma misali wani ma ya cewa ai bai yarda da ita ba kawai, ai ba haka ba ne.
Eh, wato exaggeration kamar yadda Turawa suke faɗa. Mm, mm.
To amma daga wannan abun da suke faruwa ai mutane za su gane wannan. Musamman shi da yake musulmi ya san cewa wannan abin da ya faru ba sabon abu ba ne a addini da tarihi ya nuna wannan abu haka.
Eh, haka ne, akwai annoba. Tunda annoba ma an ce idan mutum ya mutu ya yi shahada. To me yasa aka faɗa?
To ka gani?
Saboda al'alla haɗari.
Shi sa malamai suke gaya mana cewa idan da sabon abu ne, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama shekara fiye da 1000 cewa abba'unu shahadatu li kulli muslim.
Mm, mm, mm. Shahada. Mm, mm, mm.
Idan ta annoba idan ta zo duk musulmin da ya rasu ya jarraba da wannan shahada ce take zuwa yauwa akan wannan abun ba in ta faɗo a ciki.
Allah ya jarraba. Eh, amma fa ba wai mutum ya yi sakina dafe ba. Tunda Allah ya kuma ya hana mutum ya kai kansa ga halaka.
Eh, gaskiya ne.
A Alƙur'ani mai girma.
To kaga tunda wannan ka zo Annabi ya faɗe ta, to kaga ashe akwai wannan abar.
Mm. Haka.
Kuma annoban nan takan zo ta abubuwa daban-daban. Mu wasu ƙila nan ta rashin lafiya ce ta cuta ta zo mana.
Haka. Mm.
Wata annoba ta zo musu ta ruwa ce.
Mm.
Wani za ga iska ce.
Haka.
Wasu kuma a ƙasashen za ga wuta ce ta jeji take zo musu wani abu haka.
Tunda muna ji ana magana tsunami, tsunami, tsunami.
To kaga duk wannan kaga duk wannan yauwa a nan haka ba.
Kaga Allah bai taɓa sawa a Afirka ko a Najeriya an same ta ba.
A nan haka ko wasu ƙasashen namu na Afirka nan za ga wasu sun ce an yi wani ƙasa girgizar ƙasa ko a ce ƙasa ta motsa ta yi kaza.
Eh. Haka. Haka. Ta yi motsi. Eh, eh.
To wannan mu bai taɓa zuwa mana irin wannan ba.
Allah bai jarrabe mu ba.
To mu ma abin da Allah ya jarrabe mu da wannan ɗinsa da irin namu abubuwan da ya kawo mana abin da za mu iya aka yi mana ita a kanta.
Mm. Mm. Kuma sai aka yi, sai aka ko in ce rashin sa'a ne sai abin ya gauraye, ba ma wai Afirka ko wani sassa na duniya ba, a'a, sai ya zamanto duk duniya babu wani yanki da zaka je da ba su fuskanci wannan ƙalubalen ba.
Yauwa. To duniya ce gaba ɗaya. To kage mutum ya tashi kun cewa ba kaza ba kaza, to kage wannan mutum sa.
Mm.
To abu na biyu na farko shine Malam Abbas, na farko gaskiya ina yaba wa jami'an tsaro.
Mm. Mm. To,
Jami'an tsaro a wannan karan gaskiya duk inda bin doka akwai canje-canje ƙwarai da gaske a kan su mu'amalarsu da mutane.
da suke tabbatar da wannan bin doka. Mm. To, to alhamdulillah.
Wato an ta abubuwa na cewa za a yi al'umma a cikin gaskiya ya zama gaskiya ni na da zazzaga na gani da inda suke mu'amala da mutane ya sha bamban da irin da yake kamar wato na da.
Kakka ce min ko ɗan sanda ya zama abokin kowa, kamar yadda a baya muke cewa ɗan sanda abokin kowa. Haka. Da ake yi a baya.
Ko da mutum ya zo ka ga ɗan misali ɗan sanda ya kaso shi zai fara misali ma magana ya ma gaishe ka.
Mm. Mm. Sannu malam, daga ina haka a cikin mutuntawa.
Malam ya gida ka na gajiya ka ina za a je ne a cikin mutunta da karrama zai gani haka ba.
Eh, ba wai irin yadda aka saba a baya.
Ba inda aka zaba da ba kawai da kama tsawa ko a ce kaza kaza kai kaza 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 da sauransu ba.
Eh, kai waye kaza kaza. Mm.
Ba zai uzurinka ba kaza kaza ba.
Mm.
Da ka ce ga uzurinka zo je kaza da shi to shi zai fara masalama Allah yake Allah kaza kaza. To kaga duk wannan canji ne ake samu na inganta aikin nasu da kuma yadda mutane suke mu'amala ta yau da gobe.
Haka.
Wani abu shine mafi yawanci shine mutane da suke kusa da su.
Haka.
Tunda akwai gidaje da suke a nan.
Mm.
Na fuskanci cewa gaskiya abin da ya shafi walwalarsu kamar yana ƙaranci.
To.
Misali ruwa da ya zama yau ana musamman yau kaga ana zafi.
Mm. Su jami'an kenan?
Su jami'an da suke a nan sun yawanci akan titi suke.
To ai ja nake yi wani aiki ne na musamman da ake cewa special service, wanda idan aka tashi irin wannan har za ka ga akwai wani ɗan allowance da ake baiwa ma'aikatan da suke gudanar da shi.
Eh to amma misali eh eh yauwa. To in duk da wannan in za a yi mu ma al'umma akwai gudunmawar da za mu iya bayarwa a cikinta.
Eh. Haka. Mm.
Yanzu misali kana kusa da wannan haka ɗan leda ne ta ruwa guda ɗaya ka ce bari ka turo yaro ya kawo nan kaga taimaka ce.
Kuma tunda maganar da ake yi yanzu ba wuri ne da ake da shi da za a iya zuwa a siya ba.
Wani akwai wuri nan eh ba wuri ne za a ce ba gun siyan abincin nan ba gun kaza ba kaza za ka yi wani abu.
Ba wurin siyan abinci kuma ta yiwu misali mutum ne yake zaune a can wajejen Wailari, sai a ɗauke shi sai a kai shi can wajejen wala Allah Dawanau a ce a can zai yi aiki.
Mhm. To. Ehen. Yauwa. To ka gani da wannan to ka ga misali yauwa
To ka ga posting ɗinsa ba bai san kowa wala Allah a can ba, kuma bai san wani guri da zai je na 'yan uwa ya ce a ce a bashi abin, yauwa.
ya je sai abinci ya ce gashi gashi ba. To su al'ummar da suke wajen kamar abinci za a iya kyautatuwa kyautatawa ce kuma ciyarwa ce tunda buƙatar ana buƙatar ciyarwa ce.
Mm, gaskiya ne. Za su mm. Mm. Mm.
Ciyarwar nan kuma ba sai ta haɗa da maƙocinka ba. Su ma yanzu su ne maƙotanka na yanzu.
Gaskiya ne.
Su ne maƙotanka suke a yanzu.
Gaskiya ne.
Domin abin da suke ma suna kare ka kana abubuwa da a cikinsa.
Mm.
Za ka samu ladan zumunci, za ka samu kuma sadaka a ciki.
Kuma idan aka yi la'akari da yanayin da ake ciki na zafi, ga rana suna ciki, amma dai duk a ƙoƙarin yadda za su ga an tabbatar da bin doka.
Ehen. Ga rana ga waye to duk yawanci sai dai ka ga misali wani abu in sun koma inuwa ko wani abu haka.
Mm.
Misali yau Alhaji wane ko wane ya ɗan dafa wake da shinkafa da sauransu ya aiko da shi.
Mm.
Kaga wanda suke yi aikin safe kenan.
Mm.
Wataƙila wasu na rana ne daban, wasu da daddare haka. To sai ga su ma suna jin aikin da shauƙi da sauransu abubuwan kuma yana tafiya a makamancin irin wannan.
Mm. Na'am.
To mu ma al'umma za mu iya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske da inda za su yi a nan.
To amma misali Nura, akwai batu da tun a baya mutane suke ta yi na kiraye-kiraye ga al'umma masu hannu da shuni da kuma waɗanda suke da yadda dai za su yi akan su ma su bayar da tasu gudunmawa dangane da yadda za a taimaka.
Mhm. Mm. Na'am. Eh. Mhm.
Wani sai ya fita hannu baka hannun ƙwarya yake yin rayuwarsa.
Gaskiya ne. Mm.
Sai ya fita, abin da ya fita shi za a kawo, shi za a jira shi a gidan sai ya kawo sannan za a girka a ci.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma idan wani lokacin aka samu rashin sa'a bai fitan ba, haka fa za a zauna fa.
Mhm.
Sai dai fa a yi 'yan dabaru fa ko a ciyo bashi idan ya samu kenan.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne.
A haka za a ake rayuwar take.
To alhamdulillah.
To ka ga wannan abu ne wanda kuma shi ma yana da matuƙar muhimmanci a ƙara kallonsa ta ɓangarori daban-daban.
Mm. Mm.
Kama daga su kansu al'umma da suke maƙotaka da irin waɗannan mutane masu hannu da shuni kenan, waɗanda suka fi ƙarfin gidansu za su iya ba maƙotansu, da kuma su kansu waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin nauyin kula da rayuwarmu, wato mahukunta kenan.
Na'am. Mm. Mhm. Na'am. Mm.
Tunda ba zai taɓa yiwuwa a ce mutum yana da mulki ya zamanto akwai wani wanda yake mulka yana cikin wani garari na rayuwa a ce hankalinsa yana kwance ba.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Abbas, to Abbas abin da ya shafi wajen taimaka alhamdulillah gaskiya wannan karan al'umma akwai ahalul khairi da yawa a cikin al'umma.
To gara akwai buƙatar a ƙara jan hankali. Mm. Wato masu alkhairi.
Eh wallahi. To ba za ka san al'umma wannan abu wato duk inda Allah ya kawo wata jaraba to za ga akwai mafita akwai kuma darussa da yawa da ya kamata al'umma sun koya a cikinta.
Haka. Mm. Mm.
Alhamdulillah al'ummar mu al'umma ce dama da aka santa Da taimakon juna ta fannoni daban-daban. Duk lokacin da aka wani abu ya taso, za ga al'ummar mutum daga irin aiki na gida, aiki na gona, aiki na taimakon al'umma ya taso, da aikin gandu da ake cewa da waye, duk a zo a yi domin a taimaki mutum ɗaya. To wannan abu yana cikin jikinmu na taimaka al'umma.
Wato muna da wannan zimmar.
Wato muna da wannan zimmar a cikin taimakon. Abu ne mamaki, za ka tadda mutum wallahi ana goban nan za a tashi wani abu. Mutum da ba taɓa ta zai iya wani abu ba, za ka ga yayi abin ban mamakin da ba da su ba tsammani.
Gaskiya.
Za ga mutum kawai ya ji misali a kanti, kawai in ya ji sai ya tsaya a gefe, sai ga mutane yanayin bukatunsu.
Wato iya abin da ka zo misali.
Kawai Yawwa, iya abin da ya zo da shi.
Eh, tunda na je abokin aiki na yana cewa akwai wani bawan Allah da izo shi, kowa yana ta rububi yana gefe guda, sai da kowa ya gama rububinsa sai shi ya hango wannan mutumin ya riga shi zuwa, sai ya ce to ai ga wani bawan Allah can yana tsaye tun ɗazu ya riga ni zuwa amma ba a sallame shi ba.
Eh, yawwa, eh, yawwa, ehe, yawwa, mhm, gaskiya ne,
Sai ya ce baba ɗan matso a sallame ka saboda kar ka daɗe kana ta tsayawa.
gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Ya ce wallahi da ya ƙarasa gurin mai siyar da kayan sai ya ce a bashi garin kwaki rabin kwano.
Mm, to,
To idan ka auna Nura, garin kwaki rabin kwano kwana nawa ake magana za a yi?
mm, gaskiya ne,
Kwana 7 ake magana za a yi.
gaskiya ne, mm,
To idan har mutum zai siyo garin kwaki rabin kwano shi kaɗai, in ka auna gwangwani nawa ne a garin kwaki rabin kwano?
to, ƙwarai kuwa, to, ayye ya ba aka yi.
Gwangwani takwas ne. Na yi awo kasan da. To idan ka auna gwangwani takwas ɗin nan a rana gwangwani nawa zai ci in shi kaɗai ne ma ba shi da kowa, ba mata ba 'ya'ya, babba ne fa.
Ya jala, eh, eh, gaskiya ne, to, gaskiya ne,
To in ka auna sai ka ga garin kwaki rabin kwano in aƙalla kullum zai ci gwangwani uku.
mm, na'am, ƙwarai kuwa, da rana ya ci da daddare,
Bai ci da yawa ba fa. Ya ci sau uku, ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da daddare. To idan ka auna kwana nawa zai masa wannan rabin kwanon?
ƙwarai kuwa,
Kwana 2 zai mar da rabi.
mm,
Tunda in ka auna uku sau biyu ba shida ba kenan, shaura ragowar gwangwani biyu.
na'am, haka ne, gaskiya ne.
To ya za a yi da shauran ranakun kenan?
To Abbas, wato wannan tsarin akwai abin tausayi, akwai abin da shi kuma mutum ya kamata yi a karan kansa.
Yace abin da ya tausaya wa wannan bawan Allah.
Wato duk yanda kake da misali hannu ɗaya, ka rinƙa kallon wani abu da hannu biyu.
Wani wanda bai da kuma hannu gaba ɗaya.
Da iyayenmu na da yanda ake yi, akwai ai dabara da ake wa maigida, wato irin maigida kar ka taka ɗin nan.
Mm. Haka ne fa, sai ka tuna min da wani shiri da ake yi a Rediyo Kano, mai gida karkata ka.
Eh, yauwa. To maigida kar ka taka ɗin nan, in ka kalli abin da ake yi a cikin nan, iyayenmu suna dabaru na wato tsimi da tanadin shirin ko ta kwana.
Mm. Mm. Abubuwa. Eh.
Yanzu da za ga misali a ce an yi abinci ɗan ƙanzo da sauransu, za ga an shanya shi yana ƙanshi, an yi ba zubar da shi ake ba, sai ga an duka an ajiye shi, a ajiye shi ya bushe.
Wato idan an kankare ƙanzon tukunya, ai yaranmu na yanzu ba za su sani ba. Sai a ajiye shi ya bushe, in ya bushe sai kuma a dake shi, sai a ajiye shi ya zama.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ni ma ba zan iya manta da wannan cewar akwai waɗanda lokacin da ana bodin wani idan zai tafi za a shi ake zuba masa a cikin leda a sa ma a akwatu a tafi da shi bodin saboda haka gaskiya ne.
Yauwa. To in aka wannan, ehe, ƙwarai da gaske, yauwa, a tattara shi, ehe, a tafi da shi kuma mutum ya rayu da wannan abun haka. To kaga irin wannan abun ya kamata mutum ya ringa sanin ya zai yi misali shirin ko ta kwana, ko da wani abu zai iya tasowa.
Mm.
Irin wannan da wuya gida ka je ka tadda ɗan abin da dai za a ɗan ci a kai, da wuya ka rasa wani abubuwa a cikinsa.
Mm.
To amma wani tsari ya zo yanzu sai a ga cewa to irin wannan abun kamar wai zamanin ya wuce da wannan.
Mm.
To sai da wannan abun ya faru za a ga cewa lallai mutanenmu ya kamata mutum da tsarin rayuwarmu gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Shirin ko ta kwana wajibi ne mutum ya ringa yin sa a karan kansa da iyalinsa da al'ummarsa a kanta.
To amma magana kake yi akan abu mai tsayi wato na tsawon lokaci.
Eh,
Idan mu kuma muka kalli yanayin da aka samu kai abu ne izo, ina jin ranar Talata aka fitar da sanarwa ko Laraba ne cewar za a ɗauki matakin rufe jihar Kano, ba a hana zirga-zirga.
misali, eh, to haka ne. Eh, abin da nake nufi haka ne. Mm,
Kaga misali wala Allah wani bai yi irin wannan ba, to gashi kuma an samu kai a irin wannan.
na'am. Eh, to ai yanzu ya samu darasi kenan.
To eh, to shine.
Eh, ai shi da abin da ya faru.
Eh, amma amma kuma misali ba za kuma kai duba na tsanaki dangane da misali abubuwan da ya zamanto an yi ba.
Eh. Mhm.
Masu hannu da shuni an buɗe wata kamar asusu daga ɓangaren gwamnati kenan.
Na'am. Haka ne. Haka ne.
An ce a zo a kawo ɗauki wa tallafi domin a tallafa wa waɗanda ba su da yadda za su yi.
Mm.
Sai ya zamanto gwamnati ta kafa kwamiti wanda yake tattarawa.
Na'am. Mm.
To kuma gashi an zo an samu kai a yanayi kafin a gama tattarawa, duk da dai an ba su mako guda sun kai rahoto, amma dai abin da aka samu ɗin bai kai yawa yadda za a iya cewa an fito da shi ba.
Mm. Eh, bai kai ya taka rera. Na'am.
Amma zuwa yanzu haka ya kamata a ci gaba da tafiya, gwamnati ba za ta fito da wannan abin da ake hannunta domin a duba waɗanda suke da matsananciyar buƙata a kai musu ɗauki ba.
Na'am. To gaskiya ne. Shi kamar da shugaban kwamitin yake faɗa, Cewa sun tattara abin da suka tattara.
Mm. Profesa kenan ko?
Eh, shi Farfesa Yahuza. Sun tattara abin da suka samu da na kuɗi da na kayan abinci. To amma yanzu shine abin da aka ne duba shine wace hanya za a bi a raba wannan kayan, sannan kuma yaushe za a fara raba. Shine abin da mutane suke ta haka.
To ai gashi mutane suna ta ba da shawara. Wai an ce lokacin da aka raba gidan sauro a baya-bayan nan, an ce gwamnati ta san yadda ta yi ta raba.
Suna ta eh eh a ƙwarai da gaske.
To amma shi gidan sauro ai sai nake ganin kamar abu ne da ya shafi gida na kowa da kowa.
To yanzu
Yanzu magana ake yi ta wasu mutane da suke cikin wani ƙangi na rayuwa.
yawwa, eh,
To ta ina za a bibiya a gano?
yau in wannan hanya ake so a samu, akwai hanyoyi da yawa da zai kamata a yi wani ba aiki ne mai sauƙi wannan.
To, eh, haka ne.
Idan dan misali ka ɗauki ɗan siyasa, idan yana so cin zaɓe, ya aka yake sanin mazaɓu a waje kaza da unit kaza, mutum nawa mutum nawa a wajen nan, ya ake bi yake wannan kuma yake zuwa, ya ake yake kafa mutane a duk ɓangare unit kaza ko kaza, har loko loko yana da mutane.
Haka. Eh, sosai kuwa gaskiya. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, na taɓa yin hira da sakataren gwamnatin Kano yake gaya min cewar sai da ya shiga lungun da shi kansa a rayuwarsa bai taɓa shiga ba, mazaɓin Kano gabaki ɗaya babu inda bai taka ba.
To kuma ya gani mutanen akwati. Ehe. To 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 kaga hanya ta ɗaya ce.
To kaga in har shi sakataren gwamnati ya san waɗannan wuraren, to ai abu ne mai sauƙi a kirawo shi a zauna da shi.
Ehe. To a to ai gidan mutane ne da aka gasa haka.
Eh,
Idan za a yi polio, wace hanya ake bi mutane su je har cikin mutanen karkara inda ba abun hawa ba abun waye, sai a ɗauki mutane akan dabbobi a je a kai su.
gaskiya ne. Ko
Lokacin da za mu yi aiki national ID card, ne aiki national ID card da muka je aka zai mu a cikin garin, wallahi mota ba ta hawa. A amalanke aka zuba mu da ni da kwamfutar da waye da wannan muka tafi can gidan da gaji aka zai ba a cikin nan.
Ka ji ko? Ka ji ko? Lallai kun sha yawo.
Billahi eh, Gishiri wuya sunan garin.
Amalanke sai ka ce kaya. Eh, ina?
Eh, muka je wannan garin a amalanke aka zuba mu.
Eh, ka ji ko?
Billahi lazi ba za ka ji mai babur ba sai a makon yake zuwa, wani iyamuri yake zuwa yake kai magani, za ka ji babur.
Subhan. Ka ji fa? Shi ne kaɗai mai babur.
Eh, amma tunda gwamnati tana so a yi abin da take da muradi a kai, ya aka kai mu can kuma muka da haƙura za mu yi wannan aikin na wannan abu a cikinsa, har aka kai mu gidan mai unguwa aka ajiye mu.
Mm. Mm. Ai wasu suna maganin cewar wai hanya da za a bi wadda take eh.
Kaga dai hanya ce wani abu haka. Na biyu Abbas, hanya ta biyu, akwai al'umma, akwai ƙungiyoyin ci gaban al'umma a dukkan gari.
Mm.
Akwai na gari, akwai na ƙaramar hukuma, akwai na unguwa, akwai na yanki.
To amma ai baka jin akwai waɗanda kuma ake samun su da son zuciya?
To ai ya danganta da wani tsari aka zo a cikinsa.
To
Yanzu misali in ka ɗauko ƙungiyar misali ci gaban gari kaza, to
ka san fa ka san fa sai ka taƙaice fa, muna da ɗaukar wayar masu sauraro kamar yadda muka yi musu alƙawari.
idan wannan za mu yi misali a nan, kana da mai unguwa, kana da dagaci, kana da hakimi, kana da DPO, kana da shugaban bijilan, kana da kuma dattawa, duk za ka yi haɗa su a cikin wani abubuwan da za su hanyoyin da za su taimaka mutane ko a kan wani abu da hanyoyin da za a rarraba mutane haka.
Mm. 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 Okay.
Sannan wani abu ne la'akari da shi yanzu a bas a titina yanzu akwai ƙarancin wuta ta kan titi.
Mm. Wutar lantarki, to wutar kan titi.
Eh, kaga wutan ta kan titi tana taimaka mutane ƙwarai da gaske wajen shi kansa tsaro da sauransu.
To. Mm.
Ya kamata gwamnati ta sake dubawa a kai wannan.
Mm.
Akwai titin nan gaskiya akwai wato karanci na wannan abu a ciki haka.
Mm. Na'am, to kafin ka ɗora bari mu fara ɗaukar kira kar mu su ce mun ci
Sannan alhamdulillahi
Salamu alaikum.
ƙwalamanci ba ne.
to
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
To kai tsaye dai kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe titin ɗan Rimi yan babura da Binta.
To a wane gari kenan, wace jiha?
Jihar Kano.
To 'yan babura ta ina?
Nan ɗan Rimi.
Ɗan Rimi, to yaya yaya yaya
Rijiyar Lemo ba. Ko kuma da Gozuwa zan ce ma inda kuka sani da.
ƙaramar hukumar Fagge.
to yaya aka wayi gari a yau rana ta biyu da ake cikin wannan doka?
Wallahi lafiya lau, sai dai fa gaskiya mutane suna ta kuka ba abinci ba ruwa. Ya kamata eh wallahi ya kamata gaskiya kamar taimakon fa da aka ce za a yi fa a fito a yi taimakon nan.
Ba abinci ba ruwa. Ba ku yi tanaji ba kenan kafin.
Saboda mun ga wasu mutane sun dan nan noke, kuma kamar fa kantina irin na lungu gaskiya ya kamata fa a canza tunani fa a dan bubbuɗe, saboda kaga kamar irin wannan da kuke cewa su ma ma'aikatan sun rasa ruwa da waye.
Eh.
Dan da mun kafa ai wannan ma sai da muka zauna da wannan nake ta, to kaga yanzu kamar su ma ai kaga su ma mutane ne.
Mm. Su ma mutane ne sosai kuwa.
Yawa, to ya kamata a ce a yi ƙoƙari a dan bubbuɗe ko irin dan sai da abinci na dai a dai bar iya babban titi, tunda tsoron da ake kan wani ya shigo daga titi, kuma kaga zaman da ake tafa za a yi a cikin gida shi ma fa nan cunkoso ne, tunda in ka kula da irin gidajen mu dai yan ƙananu ne, ko ba haka ba ne ba?
To fa.
Yawa, to shi yasa za ka ga wallahi in ka zo yanzu cikin unguwanni za ka ga mutane a waje, dole ne su zauna a waje, kowa yana shan iska, saboda in ka zauna kuma ka ga ba wuta yanzu, ba wuta yanzu a garin.
Eh to amma dai ai in ka zauna kana shan iskan, in ka zauna ai babban abin da ake fargaba shine mutum ya zamo ana cakuɗeɗeniya. In dai akwai wannan tsakanin.
A'a, in aka dan fita wajen ana dan shan iska, iska tana dan abin nan, amma ka ga cikin gidan nan fa a cikin ake fa, ga zafi, ga kuma mata na gida, ga yara, sai ka rasa ma inda zaka zauna, ga rana na taka da ta yawa. Ka san yanayin da gidajen talaka ba irin na Manya ba wanda za a ce da
Haka To Ibrahim, saboda yanayi na lokaci dole mu yanke ka a daidai wannan gaba, saboda musamman mu ba wa shauran waɗanda suke bibiyar mu. Kuma na shaida muku cewar shirin yana zuwa muku kai tsaye akan shafinmu na Twitter da Facebook, wanda za ku iya kallo kuma ku saurari wannan shiri. Haka zalika nan gaba kaɗan idan mun kammala za ku iya kallon shirin kai tsaye akan shafinmu na YouTube kenan. Nura, ko akwai wani sako da ka hango a cikin waɗannan sakonnin da suka
To a wasu misali wani magana da wannan yake na zaman gida.
Salamu alaikum.
To alaikar salam, kafin ka ɗauki wannan ɗin bari mu ji waye akan layi.
A to a wasu kuna tare da
Dan Haru Haru BIP.
Abokinka da Nura tukunna, sannan kuma da kai a fasu dan Haru Haru BIP sai da takalma ga nan ƙofar bai.
Dan Haru, wani siddabar kuke amfani da shi? Na ɗauka ma kun ɗaga wa waɗanda suke sauran ƙasashen da suke kallon mu ƙafa.
Ta to ai gidanmu ne tukunna, kaga wannan ko da yaushe tukunna kaga ba za mu saurara ba, muna tare da wannan.
To a gurguje me kake so ka shaida?
A to
Ƙofar Wambai dai na san yanzu ba a maganar takalmi, duk da dai kuna yin takalmin ku a gida ko?
A ni yanzu ma gari tukunna na taho da kayana na aiki tukunna.
Shikenan.
Ina gida, amaryata tana ta taya na aiki.
A lalle ka ce mutumin duka biyu kake yi. To Nura, ba za ka wa abokin naka tambaya ba?
Eh, to ana jin su gaji shi wato shi na.
Tambaya ta Aboki ya Nura, dan Allah zai ce tukunna, dan Allah ga samari za ga tukunna suna ƙofar gida tukunna za ga suna karta.
Karta a wannan yanayin?
Musamman samari tukunna, wallahi za ga suna karta tukunna ƙofar gida ko kunya dan Allah.
Ba ma tuba ga Allah akan yanayin da ake ciki ba, ana cikin yanayi na annoba.
Ko kuma da jo tukunna ga suna zauna suna talabijin dan Allah ya kamata ya samarin mu da mutanen mu, dan Allah ya kamata su faɗaka.
To dan Ado, insha Allah mutane za su ji. A gaskiya dai To.
Assalamu alaikum, dan Haru Haru Tukunna abokin ku tukunna daga nan ƙofar.
To muna godiya dan Haru, tunda kai lockdown ɗin ma ina jin kamar bata shafe ka ba. Ya ji shi da yake sana'arsa ta hannu ce.
Eh, gaskiya ne.
Ya yi amfani da damar wajen yin aiki a gida, wanda abu ne kuma mai kyau, tunda na ji kamar wasu daga cikin masana tattalin arziki suna cewa kamar masu yin sana'o'in hannu haka, dama ce da take da su za su iya koyar da wasu na ke kusanci da su, musamman ta ɓangaren yadda su ma za su zama masu dogaro da kawunansu. Me kake so ka ce ne kafin dan Haru ya shigo?
Abbas, a wannan zamantakewar da ake ta zaman gida, dole abubuwa su karu, bukatu za su karu, sannan yanayin da mutane kusan ba su saba da irinsa ba, dole za su ji wani abu daban.
Haka.
To amma akwai abubuwa da mutum zai iya yi ya mori wannan zaman da ake a cikin gidansa.
Haka sosai, ta ɓangarori daban-daban.
Yanzu misali mutum da yake da yara a cikin gida, wannan kwana 7 da za a yi, ya ɗauka ya ce misali yaran nan a kullum yaran nan zai iya kamo musu wasu kalmomi, misali na Turanci ko na wani abu ko na wani yare ko na wani abu ko na waye.
Larabci. Ko na Faransanci, tunda yanzu Faransanci ta zama dole yanzu.
To misali za su iya haddace kalma goma goma a rana, ko biyar ko guda biyar, ya zaɓa ya ce wannan za su iya rubuta ta, za su iya karanta ta, sannan za su iya ganin ma'anarta.
Haka.
Ka ware wa yaranka wannan kalma 50, kalma 5 ko 25, kullum biyar biyar, su iya rubutawa, su karanta, su yi wannan ɗinta a ciki.
Da amfani da shi.
Kaga za su yi amfani yadda ka tsara yayanka.
Yanda mutum bai san a inda zai tsinci kansa Yanzu Lokacin da na je ƙasar Saudi Arabia, sai na ji kamar na kuka da ban iya Larabci ba, saboda ina so in yi magana da Balarabe, shi bai iya yare na ba, bai iya Turanci ba, kuma ni kuma ban iya Larabci ba.
Bai zai inda ka kansa ba. Za su mori wannan hutun da za a yi. Ka gani? Sai ka zaɓi Shuwayya shuwayya.
Wallahi akwai wani dogari da na je, ina in gaya maka, da na je zan siyi wani abu. Wallahi in gaya maka, wani mutum da ya ga muna ta bebanta da shi, in gaya masa da irin hannu haka in kwatanta masa, bai gane ba, ya zo ya Bahaushe ne ya ce min, "Yaya malam ne?" Na ce, "Ai kaji kaji." Ya ce a sai ya gaya min da Larabci, sai na ce kaji ai. To kaga abu ne mai ma'ana sosai.
Ka ga misali in wannan ne zai iya koyon wannan.
Haka.
Kai akan karan kanka ɗalibi ne kai, ko ma mai son karatu ko mai son nazari. Yanzu misali mutum yana zaune a gida, za ka tadda wani yarban da ya ɗauki Kur'ani ya karanta feji ɗaya, ina jin tun wani wancan azumin sai azumi ne yanzu.
Subhanallah.
Wani yana ne zai sallah, amma Fatiha bai iya karanta ta daidai ba. To a wannan kwana 5 ɗin, tun daga Kur'ani a wayarka ga ta nan a nan, ba za ka iya duba ka karanta ta ba, ko ka karanta ka haddace ayi surori guda 5 a cikin wannan lokacin ba? Kaga da hanyoyi da mutum zai iya morata akan wani abu haka.
Gaskiya dai abun kunya ne musulmi dai Musulmi dai ya zamanto wai Yana zaune yana rayuwa.
Yawwa. Bai iya wannan abubuwan a cikinsa ba.
Eh.
Na uku shine akwai hanya da ke na karatuttuka na malamai daban-daban da kake da su a wayarka. To yanzu lokacin da zaka iya buɗa kana ji, kana bibiya, kana sauran abubuwa makamancin irin wannan. Za su taimaka ma ɗan haka.
Kaga wani saƙo wani saƙo da yake cewa salamu, wannan masifa Allah ya yaye mana, muna nan Hotoro muna fama da rashin ruwa.
Ko kuma wata ƙwarewa. Eh, na'am. Yawwa.
To kaga ruwa fa gaskiyar magana is a basic necessity.
To alhamdulillah yana da wani abubuwa na rayuwa.
Mm, mm,
Yanzu na ga misali masu sai da ruwa suna kewayawa haka, masu gidan sai da ruwan su ma misali suna yi a haka.
mm, mm,
An ɗan samu gaskiya sassauci a wani wajen da wasu buƙatu a haka.
mm, mm. To amma dai ya kamata ita ma gwamnatin ta ƙara kallon duk da dai
Sannan yawwa ɗan sake kallon wannan abubuwan a sassauta akan wannan.
ka san wai Bahaushe ya ce idan ana ƙinka ko da ruwa ka faɗa sai a ce ka tada ƙura.
Gaskiya ne.
Wani lokaci idan aka yi gyara kayanka sai gyaran ya zamo cibi, sai cibi ya zamo ƙari.
Haka ne.
Wato kamar wasu abubuwa haka da za a ce ya kamata mahukunta su kai ɗauki kai, sai ga kuma an juyar da abin.
Eh. Mm. Mhm.
Duk da kasancewar an san abin da aka faɗa babu ƙarya a ciki.
Haka ne.
Amma kuma sai ka ga wai an juyar da abin, sai ya zamanto kuma ana neman a juyo wa kanka kai da haskawa kai da baka faɗa ba da ba a gyara ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am. Haka ne.
To sai a gyara, maimakon a ce sannu mun gode da wannan tunatarwa ko haska mana da kai, sai ya zamanto kuma wai ana neman kuma a bi ka da bita da ƙulli, a ringa neman nan a nema maka a rataya ma jakar tsaba cewar wai ai kayi abin da ba daidai ba.
Ehe. Eh. Gaskiya ne. Eh, yawwa. To amma misali Abbas, in na ga kana daidai ba daidai ba, ko na ga cewa ga wani ga ruwa na ya taho zai shigo ta ɗakinka, kai kuma can kake kalla, sai na ce Abbas ɗauke to ga ƙofa can fa, bari in toshe ma nan.
Mm, mm, mm. Eh, gyara. Eh,
Ban ce ma to can fa ga damuna ta zo, ka toshe nan saboda da ruwan sama.
eh. Ai taimaka min kai.
Ba taimaka ma ne ba a cikin nan ba, amma dai sai kana zaune kawai shikenan ruwan sama ya zo ya cika ma ɗaki ya ɗauko yif ya riga ya rufe ka.
Taimaka min kai. To, eh, to me kenan aka yi?
Sai in ce ai dama Abbas, ai dama tun kwanaki na ga ƙofar nan ne ga tana tabbata haka nan haka, na ɗauka hankalinka ya kai nan.
Na gani ihu bayan hari. Ihu bayan hari kenan.
Kaga ihu ya zama hannun kenan.
Ai sai in ce ma dama ƙina kake yi.
To ka gani, amma na nuna maka kafin yanan haka. To haka ya kamata al'umma su ringa kula da su ringa fahimtar
Sai in gode maka. Mm, eh,
zance ƙarin bayani idan an yi su.
haka. Musamman na gyara. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke tare?
Eh, kuna magana da amma alaikum assalam.
To, a gurguje da wa muke tare kai tsaye?
Kuna tare da Muhammad Abubakar daga jihar Jigawa, karamar hukumar Malam Madori Local Government.
To, Mahmud, yaya jihar Jigawa? Ku dai na san kuna cikin rayuwa ta yadda kuka saba ko? Duk da dai kuma ɗin an ce akwai buƙatar a ce an ɗan ƙara ɗaura ɗamara tunda an ce an samu ɓullar wannan annoba a wannan yanki da a wannan jiha taku.
Eh, to mu nan alhamdulillah abubuwan dai ba kamar yadda suke faruwa a wasu wuraren ba.
Mm. Amma ko ai ba a sa hana zirga-zirga ba ko?
Eh, kuma bayanan zirga.
To, Mahmud dai muna tunanin kamar layin nasa akwai ɗan matsala, amma akwai wani abu da Nura nake so na ɗan wannan tunatar ko in ce in shaidawa al'umma.
Mm. Mm. Na'am.
Akwai 'yan uwanmu 'yan jihar Kano, ɗaya daga ciki abokina ne, jiya da daddare ya kira wani a waya.
Mhm. Na'am.
Yake mun ƙorafin cewar ana ta yaɗa jita-jitar cewar tun bayan da aka sanya dokar hana zirga-zirga a can ƙasar Dubai da suke rayuwa suke neman abin da suke nema.
Mm. Za su ci. Eh.
To kuma sai kuma ake ta yaɗa jita-jitar cewar wai rayuwarsu tana cikin tagayyara, sun faɗa cikin ƙunci na rayuwa, kaza kaza kaza, ake ta faɗin waɗansu maganganu da ice babu tushe balle makama a nan.
Mm. Eh. Gaskiya ne. Haka ne.
Ice su wannan tsawon lokaci kusan makonni 4 ko 5 ne ma ice suna gida.
Mm. Mm.
Ice amma su ba wai cewa aka yi gaba ɗaya an hana zirga-zirgar ba.
To.
Cewa aka yi za ka fito daga ƙarfe 6 na asuba ko na safe zuwa ƙarfe 8 na dare.
Mhm. Na'am. Mm.
8 na dare sai ka tashi ka koma gida ba kuma fitowa.
Na'am. Mm.
Ita iya wannan ita ce abin da aka taƙaita musu.
Iya abin da za ka yi. Eh.
To sai wasu suke cewa wai kuma yake ce mun wai an ɗauke musu kuɗin ruwa da kuɗin wuta.
Mhm.
Duk da kasancewarsu baƙi fa.
Mm. Haka ne.
An ɗauke musu wannan da abubuwa waɗanda suke da matuƙar muhimmanci.
Eh. Na'am.
Ina jin ma ya ce mun har da ko gurin kwana ne, tunda ka san mutum ya je baƙo dole ya nemi inda zai zauna na haya zuwa lokaci.
Su baƙi ne. Eh. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Mun dai ya dai bayan bayanan cewar su suna cikin kwanciyar hankali, ba su da wata damuwa da shauransu.
Mm. Mhm. Na'am.
Saɓanin abubuwan da ake ta jita-jita a gari.
Gaskiya ne. To ka ga abu jita ko a nan mu ma tana mana wani abu.
Mm, mm,
Wani kawai sai ɗauki harkar social media nan.
mm.
Kawai sai ɗauko wani hoto na wani wata ƙasa ko na wasu mutane kawai sai juna sai ce ai abu kaza an samu labari a waje kaza abun nan ta ɓulla kaza iri kaza.
Kaga ba daidai ba ne. Mm. Kaga kuwa kuskure ne.
Ko a wani haka. Ko kuma wani ɗauka ya ce ai ya jijiji ta wani a unguwarsu ko wani wani an ce fa ana masa kaza.
Mm.
Kaga abin ba daidai ba ne ba.
Akan wani abu haka. Sannan wani abu na mutanenmu shine musamman mu a misali Bahaushe yana da wata irin wata al'ada da ya kamata a ce an kankare ta daga cikin ɗabi'an mutum suke ciki.
Zukatan.
Duk lokacin da aka ce wata annoba ta samu wani mutum, idan ya warke a kanta, to Bahaushe mutum yana ganin mutanen suna yin masa wani irin kallo na kamar yana jiya bai dawo ba.
To.
Misali wanda yake da wannan, misali ya kamu da wannan cutar, sai ya je aka gwada shi, aka gan shi ma ba shi da ita.
Wato COVID-19.
To sai eh,
Kamar yadda aka samu warkewar kusan mutum 159.
to idan ya dawo cikin zamantakewa, to kawai su mutane sun ga masa kallo ba kamar mai wannan cutar ne.
Kamar yadda ita hukumar take faɗa. Eh, a'a, ai kaga kuskure ne.
Kaga da shi karan kansa, iyalansa, yan uwansa da wani abu, to sai a canja masa wani kallo na mutane, wasu mutane daban.
Eh, eh. To ai kaga bai kai. To ai shi yana daga cikin eh.
Wannan tsangwamar da waye wannan yana kuma yana masa ciwo a zuci, sai ya haifar masa da wani abu da ba shi ba ne.
To ai dama kusan su ne ma dalilan da ya sanya, kamar yadda nake magana da wani daga cikin masana yake cewa yana daga cikin abin da ya sanya ba a faɗin sunan mutanen da suke sun kamu da wannan larura.
Eh, yawwa, haka ne. Mm, na ka
To amma kuma wasu na ganin kamar rashin faɗin shi ma matsala ne.
a to yanzu misali ai faɗar Abbas, misali a ce wani Alhaji wani ko wance wance ta kamu da wani abu.
Tunda misali mm, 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 mm,
Idan a nan mutanenmu ne, in aka ce wani ya samu cuta haka, ba fa shi kaɗai ake kalla ba, sai a kalli gaba ɗaya iyalansa.
mm. Cewar mutum zai yanke ko da an je an gwada su an tabbatar cewar ba su kamu ba.
Kawai su ne da wannan abu a cikinsu. Eh, to wannan fa idan ya zo fa misali yana faɗa yaya, idan wani yana neman yarsa ko zai neman aure a gidansa ko duka al'amala ce, to sai a sa masa wata cewa ai wane fa gidansu an taɓa yin irin cuta iri kaza.
Mm, mm, mm,
Sai a ce ai kaza wane ne kaza.
mm.
Kamar kawai an kalli mutane a ce a wancan gidan su wane ana jin ai mayu ne. Kawai a ce kaza irin wani haka.
Kamar wato kamar eh,
To duk irin wani camfe camfen na cikin mutanen mu sai ya dawo a cewa nan an samu mutane kyamata a cikin wani abu haka. To sai ga al'umma a cikin take musu ana.
haka.
Kamar misali a ce an samu mai wani cutar, an kawo yana da ita din, amma an ba shi magani ya ma warke.
Mm.
Ba shi na da cikin mutane aka haka ba.
Sosai kuwa.
To wannan ma'amala da shi kuma sai ya zama wani abu shi ma wani sabon rayuwa ce ta daban ga mutanenmu.
Haka, haka, haka.
Bacin ya warke ya kuma ya dawo, sai a samu wannan kanin tsana da surutu tsuhutse ma da waye, sai mutane su fara yanke mar, abokanai su yanke masa, yan uwa su daina zuwa haka, yan kawa su daina kaza, mu'amala ma sai a ce an daina yi da shi.
Mm.
Ko kan tiye da ya soka sai mutane su ringa wannan tunanin na ba, sai a ce ai ba wani ya je waje kaza.
Kaga kuwa kuskure ne. Mm.
To kaga da irin wannan ya kamata a ce mutanen suna da wayewa da ci gaban cewa an wuce irin wannan misali a yanzu.
Ai tunda Allah annabi ya ce babu wata cuta da bata da magani.
Tun da ya faru akan kanjamau da ya aka waƙa wani abun, to ba ta da wani abun haka.
Sai dai idan mutum ne Allah bai bashi ikon ya gano ta ba, kamar ita wannan cutar da ake ta magana a kanta.
Yawwa.
Ai kaga ba za ta taɓa yiwuwa a ce ba ta da magani ba. So dai kurum dai har yanzu masana ba su fitar da bincike na tabbacin cewar sun tabbatar cewar sun gwada wannan magani ya yi kuma zai zamanto shi ne maganin warkar da ita.
To tattashi. To akan wannan gaba Abbas, za ka gani a misali akan social media ake wani kawai sai shiga sai recording irin abin da ake yi na muryan, sai ce ayi ga mu ayi kaza, amfani da kaza, maganin kaza ne, maganin wani abu ne.
Mm. Mm. Eh. To kaga ai kuskure ne.
To kaga shi a
Shi a ina ya je aka tabbatar masa? Ko a kitabun ra'asi ne?
likitan kai ne shi yake taka.
A kitabun ra'asi ne dai.
Eh, to irin suke yi kawai sai mutum ya shato wani abu,
Eh. Eh.
ko ya haɗa da hoto ko ya wani abu sai tura, sai ga shi ma wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan, ya tura wannan haka.
Mm. To ai sai a yi hankali dai, akwai 'yan damfara da yawa da suke ta yawo.
To irin wannan abun haka. To kaga bai kamata wannan
Kaga mutum wala Allah zai samu damar da zai yi cuci mutane, sai mutum kuma an ƙwace masa ɗan abin da ke hannunsa, ya je ya gwada abin ya ga ba haka ba, sai kuma ya zo.
gaskiya ne. Eh, ka gani?
To ai ca nake ma ita wannan cutar ma duk wanda ya kamu da ita kusan in ce duk abin da za a yi masa a hannun mahukunta ake yi.
To yawwa, kai ka zama na hukuma, kai za su kula da kai a jikinsa.
Ai ta zama property na gwamnati. Eh, su ne suke ɗaukar kula da nauyin kula da komai da komai.
Eh, yawwa, ƙwarai da gaske.
Tunda gashi ana ta magana da cewar ko da tarayyar Turai kaga naira euro miliyan 50 aka bayar da ya daidai da naira miliyan 21,000 akan yadda za a siyi magunguna da abubuwan da za su taimaka wa masu fama da wannan larura.
To a taimakawa akan wani abu. Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. To Abbas, haka a cikin dai social media za ga wani ya tura ya ce ga wani foundation ko ga wani taimako, amma na buƙatar ka tura account ɗinka da kaza da kaza da kaza ɗinka a cikin wani abu haka.
Mm. Mm. To kaga 'yan damfara kenan.
To lalle mutane su kiyaye, kawai wani turo ma ya ce ma gashi kaza za ka ba da kaza, za ka yi kaza, za a taimako ma da taimako naira har da sa kuɗin fa ne a sa naira dubu kaza dubu kaza wai za a bayar, wai ka turo da account ɗinka ko BVN ɗinka ko wani abu.
Kaga ai kuskure ne.
To.
Ya kamata mutane su dinga kiyaye irin wannan.
A kiyaye sosai don musamman ma yanzu da ake wannan palliative ɗin da gwamnati take yi, sai a ce wai gashi a yi kaza kaza.
'Yan damfara suna amfani da wannan damar. Yawwa, sai a ce gashi kaza an kawo naka ne kaza kaza. Kana yi nan kuma za ka sun cuce ka akan wani abu.
Wannan kaga cewa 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 yake yi wannan ibtila'i Allah ya mana maganinsa, amma dai ya kamata masu hali su taimaka wa mabukata, musamman ma masu iyali.
Mm.
Allah ya ba da iko. To kaga wannan kira ne mai kyau wanda ya kamata a ce masu halin sun duba sun yi amsa irin waɗannan kiraye-kiraye.
Mm. Eh. Sannan in son samu ne a wajen taimakon nan.
Eh, bari mu ji wannan kiran.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
Mm.
To Abbas tare da Manura da Zikunazi daga unguwar Ja'in.
To nani ya Ja'in aka wayi gari a rana ta biyu?
To alhamdulillah, unguwar Ja'in gaskiya mun waye gari kalau.
To.
Kuma babu shakka gaskiya an bi doka da oda ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah.
Sai ba mu da nisa da titi. Amma gaskiya ba na iya jin cewa komai, kuma gaskiya ba na iya hangen kowa a bakin titi illa jami'an tsaro kawai a wani junction ƙwaya ɗaya.
Haka muke son mu ji dama. To.
To kaga babu shakka za mu yaba al'umma da suke kiraye kiraye.
Wato mutane ba su yi irin wannan abin da ake ji a wasu wurare ba, suna karya doka suna fitowa.
Ai gaskiya ana gobe dokar nan za ta fara aiki.
Mm.
Kusan dukkanin masallatan unguwa dama mai girma da gaskiya ba da umarnin limamai bayan idan da sallar isha su kira ga al'ummatai. To kuma babu shakka na ga alama wannan kira ya shiga kunnuwanmu. Dangane ni ma yanzu daga ɗaki nake kiran ka.
To alhamdulillah.
To kuma sai wani abu da kuma gaskiya na kuma la'akari da shi.
Mm.
Gaskiya a yanayin nan na zaman gida gaskiya na ga sababbin abubuwa, ka san da abin kan zo da darasi.
Wala Allah kai tun asuba kake fita sai ƙarfe 10 ko 11 kake komawa gida.
Gaskiya kaga yanzu misali na gaji da zama a gida, to amma kuma in ka fito wajen ita ma ba daɗin ba ne, gara dai ka haƙura ka zauna a gida.
Mm.
To amma kuma gaskiya mutane sun koyi ƙaunar juna gaskiya ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Yawwa.
Dan jiya gaskiya ni
To dama ai akwai darussa da yawa da ya kamata mutane su
Mm.
eh Malam Abbas, gaskiya jiya na ga taimako ƙwarai da gaske, muna son junan mu ƙwarai da gaske.
yi amfani da su. Alhamdulillah.
To Allah ya sa wannan abu ya dore ko da bayan wannan annoba.
Alhamdulillah.
Mm.
Eh, to amma misali kai da irin ire-irenka waɗanda kuke gidan kuke bin wannan doka, in ka gaji me zai hana, tunda abu ne ake cikin yanayi na buƙatar a matsa ko a tsawaita addu'o'i da neman gafarar Ubangiji.
Na'am.
Me zai hana a ringa yin irin waɗannan waɗanda wala Allah za su taimaka wajen kawo ƙarshen wannan matsala da ake ciki?
Na'am. To na'am, ka san abu komai daɗin abu ko nama ne idan kai shi kai shi kai shi kana iya gajiya da shi.
Haka ne.
To babu shakka duka wani matakai da ka sani duka ana ƙoƙarin yi.
To,
Tunda wani abun ba sai ka fito ka faɗa ba kaka je ka zoɓe lada.
eh haka
Mm.
To amma gaskiya abin da nake iya kamar sani ni da kakin kaina,
ne to. Mm.
misali dama ni gaskiya ba yabon ka ba, ina karatu bayan sallar asuba, to kaga na yi ɗazu na kuma yi, to kaga yanzu rai dangin goro ya kamata in kwanta.
Eh.
Haka ne.
Haka ne, kaga kuma yanzu sai a ƙara samun alaƙa kyakkyawa da 'ya'ya da iyali.
Mm.
A gaskiya wannan haka ne ƙwarai da gaske.
Eh, su kuma su kuma iyalai sai su yi haƙuri tunda yanzu an shiga wata irin rayuwa da a baya wala Allah ba a saba da ita ba.
Mm. Gaskiya ne. To ai duk eh.
Kin saba mai gida ya fita, wala Allah wani in ya fita tun ƙarfe 8 ko ma 6 sai dare zai dawo.
Mm. Mm.
In ya dawo ɗin nan kuma wala Allah sai ya biya ta wani wuri ya yi hira ko ya yi waye ya yi waye ko ya je ziyara da shauransu kamin zai shigo gida.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wataran sai yara sun yi bacci.
To ai duk abin da yake magana ta nishaɗi, ai maza ma ya kamata su samu abubuwan nishaɗi a gida.
To kamar
In gidanka yana ɗan fili sai ka siyo bal.
ku dinga bugawa da yara ko?
Eh, a gani da kai da yara da sauransu. Ka ga wannan haka.
Gaskiya ne.
Wata rana kuma ka shiga kicin ɗin sai ka je ka ce kai za ka yi girkin.
Eh, a taimaka tunda ka ga sunna ce mai kyau.
Ka je ka girki, to wani abu ne haka? A
Ai mun ji malamai suna fayyace mana cewar yauwa fiyayyen halitta.
a to Annabi sallallahu alaihi wasallama idan Nana Aisha tana girki sai sunkuya yana hura mata wuta.
Haka.
Yana ci yake su yake hura mata wuta a cikin cikin murhu Annabi a cikin ɗaki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan aka ɗauko nama za a yanka sai Annabi sai ya riƙe nama.
Hmm.
Nana Aisha ta ringa yanka haka yake Annabi a gidansa.
Alhamdulillah. To ka ga me zai hana mu yi amfani da wannan dama ko da ba ma yi a baya.
In ya tashi da safe sai ya ɗauko tsintsiya sai ya share gidan yana shara a cikinsa a haka. To kai kana gidan me yasa ba za ka yi ba?
Eh. Sosai kuwa.
In ɗan wanki ne ku tattaro ku ɗan yi mana.
A yi tare ba.
Ku tafi a ciki haka eh ko irin tafa tafan nan ko wannan carafke duk akwai abubuwa da ake na da.
Sosai kuwa. Eh. Tunda an ce mu Hausawa dama ba mu damu da irin wannan abubuwan ba.
Ba mu saba irin wannan abubuwan ba a haka.
Haka wa alaikumussalam wa rahmatullah.
To ka gani?
Hello?
Yauwa muna tare da kai, da wa muke tare? To, yadda ya kubce.
Mm. Gaskiya ne.
Eh.
Mm.
Kusan ka ga abu ne da zai taimaka ya ƙara samun sabunta danƙon zumunta.
A kai da yaji ka ai malam abu kamar kai ne kana gida sai ɗora ma ɗan kwali yadda zai ka tafi eh sai ka goye sai ka goye wa ɗan yaron nan ka ce kai eh kai za
Sai na goyo ko na girki. Eh, janan.
Salamu alaikum.
ka girki.
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
Barka da safiya.
Yauwa daga ina?
Suna na Sufi na gida Tudun Murtala.
A lalle mutanen Kano yau sun dage. To, Sufi, akwai wani tambaya da kake da ita?
Eh, eh,
Akwai wani bayani da zaka ƙara mana?
eh.
Ƙarin bayanin da nake so ne muku shine dangane da ita wannan doka da gwamnati ta sa.
Daga Tudun Murtala.
A gaskiya mutane sun yi ƙoƙari sun bi dokar sun zauna.
To alhamdulillah.
To amma ka ga kamar nan unguwar Tudun Murtala da Rimin Kebe, abin da ya tafi zuwa su gama. To dama wannan gurin babu ruwan sha kwata-kwata. Dan ga ruwa ne suke kai ruwa a kura.
To. Eh.
To wallahi ruwan nan tun daga jiya ma ₦50 ake siyan shi.
Roba jarka guda.
Kuma ƙarin hasken da nake so ne ma, na ji ta ce akwai wanda yake a bani garin kwaki rabin kwano.
Haka yake.
Wallahi da hannuna ma akwai wanda na ya zo shi ba ma rabi ba ma kwata ya ce gwangwani huɗu. Kuma wallahi kuɗin shi ma bai cika ba, ya aka ce to baba ya za ka ya ce a za su je kawai su dogara da Allah. To za ka ga ire-iren wannan abubuwan sai ka ga wanda ba shi da shi shi ya riga ma ya sadaukar da abin gurin Ubangiji, wanda yake da akwai din sai ka ga ya fi wanda ba shi da shi ma kuka.
Haka. Wannan ya kamata maƙota su ma su ƙara dubawa.
To saboda haka muna ƙara kira ga gwamnati da yawa gwamnati da ta taimaka wa al'umma, yawwa,
Tunda malamai suna cewa ana cewa maƙoci, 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 da annabi yana ta magana akan maƙoci sai aka yi zaton ma ko zai ce maƙoci zai iya gadar
Gaskiya ne. Eh.
gwamnati ta ƙara taimaka al'umma akan yanayin inda rayuwar mutane za su inganta.
maƙoci. Haka.
Allah ya taimaka mana, muku fata alheri.
Amin, muna godiya.
Malam Abbas, maganar da ya yi tasa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
To masha Allah. Eh. Eh. Eh.
Akwai al'umma wanda suke niyyar taimakawa, misali za su je umara. Dan Allah muna kira da wannan tun da ka yi niyya za ka yi aikin alheri na umara, to ka canja wannan niyyar da wani aikin alherin mai muhimmanci kansa. Tun da har ka ware kuɗin misali ka biya, ka sa niyyar za ka yi wannan, ka daure ka duba cikin al'umma.
Tunda dai umaran nan ma ba lalle ne ya zamanto a ba da dama musamman ta azumi.
A cikinka ba lalle ba ne ka je, ka je Saudiya, ka je sau nawa, ka je sau nawa, ka juyo da wannan niyyar da ka shirya yi ta kanta.
Haka.
Ko kuma ka niyyar tafiya aikin haji, tunda aikin hajjin nan yanzu ta bana ƙila wakala ne, za a yi ko ba za a yi ko ba za a yi ba haka.
Haka ne, tunda ita kanta ma hukumar ai gudanarwar Saudiyyar ta fayyace cewar ƙasashe masu jingine ko su dakatar da shirye-shiryen tafiya aikin hajji.
To, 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 eh, eh, to in za ka ba taimakon ita sadaka ana yin ta bisa kusanci bisa kusanci.
To kaga alamu ne da ke.
Misali ka ce Abbas, kuɗin aikin hajji nan da za ka je na bana ka fasa zuwa, za ka zo ka aje ka a ayo ai kuma dai wani dai haka to ba shi kenan.
Da ina da shi kenan ko? Ai ta gina ce bata shiga ba.
Sai ka ci kuɗin aikin hajjin nan na fasa zuwa, bari in siyo shinkafa ko kaza ko makamanci irin wannan haka.
Eh. Haka. In siyo shinkafa gaba ɗaya da kuɗin.
Eh, abin da zan yi ni iya wanda zan masu buƙata a iya 'yan family mu ne.
Na san waɗanda kuma suka fi buƙata.
Sai in ce to na sai in ana sai da buhun nan ₦10,000 zan sai da shi ₦5,000 alal misali. Ce na sai da shi 5,000 amma ga iya 'yan family mu.
Wato ba ma a bayar, ba a bayar ma kyauta ba.
Eh, haka ne ai taimakon addini ya nuna cewa idan za ka ji ka fara da na kusa.
Eh, wai ina nufin ba wai misali mutum ya siyo buhu 10,000 ya baya mutum kyauta ba.
Eh, in ya ga dama ai misali tsari ne in ma yana so ya yi ba zai iya bare gaba ɗaya ba, to bari ya kawo wani abu farashin wannan abun haka.
Eh, wato in mutum yana ganin cewar ba zai iya ɗebe kuɗin gaba ɗaya ba, yauwa. Sai ya karya farashin, sai ya mayar da shi kashi 50 bisa ɗari.
Eh, amma sai ce in iya family su wani za ka ji ana zuwa family su wani, wani kaza marigayi kaza, wani marigayi kaza ko wani kaza, duk sunan gashi a haka.
Haka.
Amma wannan rumfar da ta ɗora gidan me ake mata don wannan aikin ladan ya je a gare ta.
Haka. Gaskiya ne, sai ya zamo sadaqatul jariya.
Sai dai sadakar jariya ga su wa'annan suke marafai na gidan.
Ayo, assalamu alaikum. Wa alaikas salam wa rahmatullahi, kuma sai Allah ya albarkaci bayansu.
Eh.
Muna tare da kai, da wa muke tare?
Muna magana da Muna magana da Abdulrahim na goma.
Eh? To Abdulrahim, akwai tambaya daga wace jiha ko wane gari?
Ina yanzu wallahi na sa.
To Abdulrahimu dai ko baya jin mu ne ina jin.
Eh.
Eh, kaga wannan zai taimaka wajen musamman bayan mutum Allah ya sanya albarka a cikin wannan family ɗin ko iyalin da suka yi irin wannan agajin.
Ah, to gaskiya ne. Ehen. To. Ƙwarai kuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, a gurguje da wa muke tare?
Kuna tare da Amir Congo Jigawa NTA Potiskum.
To kai ne mai kira na ƙarshe, menene abin da kake so ka fayyace mana?
Ina addu'a ga wannan al'amari na ibtila'i da ya riga ya faru a Najeriya.
Haka.
Abu ne wanda muke ganin sa tun yana ƙasashen waje har ya shigo gida Najeriya.
Wallahi, wallahi kuwa.
Ya zo ya kasa ya rasa state aka rufe, to mutanen da ke zaune a gida suna roƙo gare su dinga addu'a.
Haka.
Allah kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i. Kirana ga jama'a kenan.
Amin, amin ya Allah. To Ahmad muna godiya. To Nura, ka ji Ahmad daga can Potiskum.
Mm, gaskiya ne. Yobe, eh.
To kusan lokacin namu ana ta nuna mana ya kawo jiki.
Na'am.
Kuma ga abubuwa da yawa a bakinka, ni ma akwai da yawa a bakina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma dai ba yadda za mu yi tun da lokacin nan shi muke aiki.
Haka ne.
Cikin daƙiƙa 30, menene abin da za ka karkare?
To wannan shine mutane da Allah a ci gaba da ba haɗin kai ga jami'an tsaro da hukumomi akan abubuwan da aka sa na kare wannan abubuwan da ake yi, domin ana yin su ne duk maslaha a gare mu.
Haka.
Ita kuma gwamnati Yawwa, ita gwamnati kuma duk abin da aka nuna mata na abin da ya kama na gyara da kiraye da al'umma suke yi, ta ringa ido da idanu daban.
Ba wai don takura ba ne ba. Na gyara. Eh, ta ringa duba abin da idon basira. Tunda abu ne na gyara kayanka.
Domin abubuwa ne da ya kamata a ce an yi wannan domin haskaka al'umma da kuma irin abin da ake gani zai taimakawa ita kanta hukuma da al'umma a cikinsu.
Mu ma muna yi ne domin al'umma.
Su kuma al'umma shine su ci gaba da wannan taimakon na ɗabi'a da aka san su da su, na karamci da girmama da taimakon juna da taimako ko ya yake, ba sai ka kalle shi mai yawa da za ka yi a cikinsa ba.
Na'am. Na'am.
Idan muka wannan muka ci gaba da addu'a, za mu taimaki junanmu a ciki.
Na'am.
Sannan mu samu tsarin da ya kamata mu yi a gida na shi iyalanmu da mu karan kanmu da kuma koyi darussa na shirin tafi naka.
Haka. Ai akwai darussa, na so a ce mun fito da wasu daga cikin darussa, amma ba komai.
Eh, insha Allah za mu dawo in Allah da za kan wannan darussa muka da.
Lokaci na gaban Allah ya sa muka sake gamuwa za ku ji mu dalla-dalla da wasu daga cikin abubuwa.
Eh, insha eh insha.
To kuma masu kallo da masu sauraro, dole mu ja akalar shirin a daidai wannan gaba da muka kawo muku wannan shiri na Kano a Yau dangane da yanayin da aka wayi gari. Ba mu samu damar, kamar yadda muka alƙawaranta muku, ji daga bakin wasu daga cikin wakilanmu da suka zagaya ba, amma dai kai tsaye an ji mu da Yusuf Idris Gama wanda da shi muka fara, daga bisani kuma shi shugaban sashen shirye-shirye na ɓangaren rediyo Nura Abubakar Musa muka ɗora da shi. Dole mu ja akalar shirin, amma gabanin mu karkare muna sake tunatar da ku cewa za ku iya kallon shirin kai tsaye a kan shafinmu na Twitter da Facebook wanda muke kai tsaye a kan wannan, kuma YouTube ɗinmu za ku iya bibiyar shirin nan gaba kaɗan domin wala'alla wani yana da buƙatar ya ƙara kallon shirin ko ya saurare shi, za ku iya samun mu akan wannan. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abbas Salisu Soron Ɗinki ke fana fatan za a kasance idan Allah ya kai mu gobe a daidai wannan lokaci domin jin mu da wani sabon shiri a rana ta uku a cikin wannan shiri na Kano a Yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zaharaddin on the beats.
Daga yarda aminci ke samuwa, dama za ki bani damar yin ambato.